Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa fatan alkhairi, barka da Ramadan, ya azumi. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na yi shiru sabida akwai wasu abubuwa da nake shiryawa. Shi yasa aka ji ni na shiru, ba wani abu ne ya sa na yi shiru ba gaskiya. Ba yin nukus na yi ba. Ina zuwa can na je ina ɗaura ɗamarar gwagwarmaya ne. Ina daɗa shirya kaina sabida a yi gwagwarmaya sosai. Gaskiya da na ji an ce an yi garkuwa da yara, abin ya taɓa zuciya na sosai. Kusan ma ya hana ni barci, sabida a arewa muna cikin jahilci. Yawancin mutane a arewa za ka gani wasu basa zuwa makaranta. To kuma a ce yanzu an je makaranta an ɗibi yara, wannan abu ba ƙaramin abu ba ne nan. Zai daɗa kawo wa ilimi taɓarɓarewa a arewacin Najeriya. Kuma in dai muna son mu samu ci gaba a arewa, dole sai mun yi karatu, sai mun zage dantse, mun sa yaranmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu a makaranta. Sannan za mu je, in mun je makaranta za mu san kanmu, mu san menene na right ɗinmu, wanne dama muke da shi a ƙasa, wanne dama constitution ya bamu a matsayinmu na 'yan ƙasa, wanda za mu iya shiga mu yi siyasa misali, za mu kuma zaɓi shugaba adali. Irin haka dole sai an je makaranta sannan ake sani. In mun zauna a gida ba mu je makaranta ba, ta ya za a yi mu san wannan? Gaskiya wannan abun da yake faruwa a arewa ya kamata a ce shuwagabanninmu sun farka, in bacci suke, in ma wani abun ne, an yi maganin wannan rashin tsaron. Sabida wannan abun ba ƙaramin koma baya zai kawo wa ilimi a arewacin Najeriya ba. Ka gani ministan tsaro ɗan arewa ne nan, ƙaramin ministan tsaro ɗan arewa ne nan, ya kamata a ce a wannan lokacin sun shigo, sun nuna mana soyayya, sun nuna mana ƙauna, sun nuna mana cewa daga arewa suke, suna ƙauna arewa. Ya kamata yaran nan da aka kama a je a shiga daji, a bi 'yan ta'addan nan daji, a je a kamo yara. Sabida yanzu an je makaranta an ɗauke yaro misali, ka ga ragowar yara da suke makarantu a wasu makarantun daban na gwamnati, za a sa musu tsoro da ƙiyayyar ilimin. Mu kuma kullum fatan mu a ce 'yan arewa mun zama mu ne nan masu ilimi lamba ɗaya ma a faɗin duniya, ba a Najeriya ba. Sabida sai ka yi ilimi sannan kake sanin kai kanka, kai kanka waye ne nan kai, kake sanin muhimmancinka. Tsaro za ta samar mana da tsaro. In ta so ta yi maganin 'yan ta'addan nan, za ta yi maganin su. Sabida muna da ƙarfin soja a Najeriya, kowa ya sani. Sannan kuma muna da kayan aiki. Sai dai ƙananun sojoji ne wani lokacin ba a yi musu abin da ya kamata. Kaga a ce soja guda misali ba shi da muhallin da zai zauna, ba shi da isasshen salary. Kaga wannan abun ma abun dubawa ne. Ya kamata a ce ana kyautata wa sojojinmu, ana kyautata musu, ana ƙwarara musu gwiwa, ana taimakon su, ana ba su gidajen da za su zauna da iyalansu misali, ana kuma ba su horo mai kyau inda za su iya shiga ko ina ne nan, za su iya bin ɗan ta'adda ko ina ne nan, su shiga su je su ƙwato wanda aka yi garkuwa da shi. Abubuwa da aka yi, me da me aka yi, an yi abubuwa, an yi abubuwa, an ɗibe manyan manyan ma'aikatu daga Abuja an maida su kudu, ko kuma mu sace ƙannenmu da ake yi a makarantu. Ai ni ban gani wani abu da shugaban ƙasa ya mana na a zo a gani a arewa ba misali. Ni gaskiya ban gani ba.
Sai dan kan can ɓangaren su, in can ne nan ka ce na bashi maki, sai in ce na bashi 70.
To amma idan aka kalli a yawan waɗanda yake gwamnatin da su daga nan fa duk mutanen ku ne daga arewan nan suka fito.
Eh, mutanenmu ne, amma in ka duba ba a ɗauki mutanen da ya kamata a ce an ɗauka ba. Misali kamar Nasiru, Malam Nasiru El Rufa'i a Kaduna, ai misali kamata ya a ce ana tafiya da shi a wannan, sabida malam kowa ya san mutum ne jarumi, tsayayye, ka gane, mai inganci. To sai ya janyo ruɓaɓɓun mutane waɗanda ba su tsinana wa jihohinsu wani abin arziki ba, aka zo aka ce wai da su za a yi. Kaga mu ba za mu sa ran za a mana komai ba. Har yanzu dai muna jira.
Wato nan arewa comrade tana so ta ce har yanzu dai saurari ake.
Eh, saurare miki.
To Allah ya kyauta.
Lokacin da Senator Abdul Ningi daga Bauchi ya zo ya kawo wannan zargin akan cushen kuɗi da aka yi naira tiriliyan da ɗoriya. Na zaci sanatocinmu na arewa za su fito su mara mai baya. Amma sai na ga saɓanin haka, har ma wasu sanatoci sun zo sun ce duk maganganun da yake yi ba da yawunsu ba, su ba su da alaƙa da. Kaga wannan sun nuna mana kenan ba sa kishin mu, kuma ba sa kishin yankin mu. Misali, muna ta cewa muna tura shugabanni su mana aiki, abin da muka tura su ba sa mana. To me yake janyowa? Sai mu tunani a ƙashin kanmu, me yasa ba sa mana abin da ya kamata? Misali akan wannan case ɗin na Abdul Ningi, kaga ya zo ya kawo zargi, kamata ya a ce ai an goya mai baya. Ka gane, an goya wa abin da yake baya, kaga zai ji daɗi, abin zai ƙarfafa mai gwiwa.
Wataƙila kuma ko a yi bincike.
Yauwa, sai a yi bincike a gane maganar da ya faɗa gaskiya ne. Akwai kuɗin da ake zargin an yi cushe na buƙatar kai da kai, waɗanda wasu manyan sanatocin ne nan suke ƙaruwa da shi, suke amfana da shi, haka ne ko ba haka ba ne? Amma mutanenmu sai suka ja baya sabida son zuciyarsu. Kaga haka ya nuna mana aljihunsu ne a gabansu, ba mu ne talakawa a gabanmu ba. To ina son zan ja hankalin sanatocinmu na arewa kar su manta zaɓe muka yi muka tura su, kuma zaɓe zai kuma komowa, zai kuma dawowa. Wanda ya mana abin arziki a arewa, wallahi shi za mu zaɓa. Duk wanda bai mana abin arziki ba, za mu shiga kafafen sadarwa na zamani, za mu yi yawo gari gari, za mu wayarwa da jama'a kai ga irin mutanen da ya kamata ya cancanta su zaɓa, waɗanda za su je su musu aiki don Allah, waɗanda za su je su tsaya su faɗi gaskiya, su tsarge gaskiya. Kamar kaga Sanata Abdul Ningi, ai abin da ya yi gaskiya ya faɗa, amma sai aka zo ma aka dakatar da shi. Akan me za a dakatar da shi? Me ya na dakatarwa? Ai maganar da ya faɗa kamata ya a ce an yi bincike a kanta.
Amma ba kwa ganin 'yan uwansa sanatoci musamman na nan arewa su suka fara kware mai baya?
Eh, su suka fara kware mai baya, sabida abin da yasa suka kware mai baya, ni a nawa zargin da tunanin da nake yi, akwai waɗanda suke ƙaruwa da abin da yake faɗi a kai. In dai ba suna ƙaruwa ba, ya kamata a ce sun taimaka mai, ko da ma ba za su ce wani abun ba, ko da bincike ne su ba da shawara a yi bincike akan maganar shi.
A daidai wannan gaba, me comrade take so ta ce ko kuma wani saƙo take da shi ga sanatocin arewacin ƙasar nan?
To ni saƙon da nake ba wa sanatocin arewacin ƙasar nan, arewa muna da state 19, muna da 'yan majalisa, muna da sanatoci ba adadi, kusan ma mu muke da majority misali. Bai kamata a ce sun ba da wani ƙofa Da za a yaƙi wani mutum ɗaya wanda yake son ya faɗi gaskiya ba. Kamata ya a ce sun haɗa kawunansu sun taimaki Sanata Abdul Ningi. Ba Abdul Ningi ba, kowane ya zo zai faɗi gaskiya. Ni ina ba su shawara akan su haɗa kai, su haɗa kansu, su goya wa wannan mutumin da ya zo, su goya mai baya in har kishin Arewa ne a ransu, in har mu talakawan da suke cewa suna son mu, in soyayyan nan da suke mana ta gaskiya ne nan, to in aka zo da irin wannan abun kamata a ce sun mara wa mutum baya. Amma in suka ja baya suka ce su ba ruwansu, za mu yi zargin kamar son zuciya ne nan, ko kuma su ma suna ƙaruwa da wani abun, kuma ba mu ne a gaban su ba, aljihunsu ne a gabansu da yaransu. Kuma maganar tsaro, ya kamata a ce sun zo sun ja hankalin shugaban ƙasa akan abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a Arewa, a yi magani. Abubuwan ya isa. Wallahi bana iya bacci sabida wannan abubuwan da suke faruwa. Ina shiga tunani sosai sabida babu al'ummar da za ta ci gaba da jahilci.